Sannu ne fa. Yawa. Sakatariya, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uwana mata da maza, sakamakon zaman da muka yi a baya akan Alhaji Saminu da Alhaji Mansur. Wannan kyauta wanda muka ga ya fi dace a biyo wannan kyauta shine Alhaji Saminu. Ko ba haka bane, yan uwana mata?
To ai mu ma maza haka ne. Domin ma mun ba Saminu goyon baya 100%.
Kuma ina ganin kamar magana Alhaji Kabiru ai ta
In aka duba al'amarin, tunda sai a dubi shi, in ka kula, Saminin nan da ainihin partner ɗinsa ba da ɗaya bane. Ka gane ko? Experience ya kamata a duba da lokacin da shi ya daɗe yana participating a cikin kamfanin.
Alhaji Mansur ɗin nan ba.
Eh, to in ka kula a ribar da aka samu lokacin sa, dubi irin kwarar da ya kawo mana kamfani, ya yi development. Saboda haka magana ta gaskiya, Alhaji Mansur ɗin nan shi fa na farko ake.
Shi kenan, bari a wurin.
Shi kenan.
Ai sanu. Barka zuwa. Ba zauna, ba zauna.
An ki a zauna, ba zama bane ya kawo ni. Kai yanzu na tabbatar da baka da mutunci. Duk take-take da kake da shige-shigen da kake yi, ashe kana yi ne saboda a ƙara ma matsayin da ba naka ba. To amma wallahi yau ka tabbatar min da cewa kai baka da mutunci. Baka da mutunci, baka san inda mutunci ya shiga ba. Eh, ni ya kamata a karrama ba kai ba. Ni ya kamata a karrama ba kai ba.
To wannan shine dalilin da yasa kenan kawai yanzu ka zo ka shigo min gida ne sai ka zo.
Na shigo ma gida kai tsaye, in kuma kai wasa sai in ma tsinin nan duka a cikin gidan naka, in ban ma dukan tsiya ba shi gidan a gidan naka.
To ta tabbata. Ta tabbata domin kai abin da ke gani. Kai ina jin an taɓa baka tafiya gidan makwata.
Ni ne ma
A yau ma makwacin.
In ka isa ƙara gaya mahaukaci, in ka isa ƙara buɗe baki ka ce wa mahaukaci.
A yana wallahi sai kai billahi zai zo kai ba. Wallahi baka zama kai an gaya maka makwacin. An gaya maka al'amari. Kuma karramawa ce da aka karrama ni ba ni na saya ba, Allah ne cikin ikonsa ya karrama ni kuma aka karrama ni suka yi da zaka yi. Sai ba na son rufi kenan. Eh, nace na ga mai goyon iyayenka. Salamatu, Salamatu, to zan kira nan gurin gurin iskar nan ga abin da za a yi. Aya Salamatu. Kana gani. Yawa sai yi su ko.
Sani.
Ai na gani. Shi zan na taɓa na zuwa zan yi shin da yawa ba. To, ina ganin ya kamata in sanar da ke batun tafiya ta gobe. Gobe zan yi tafiya zuwa Kaduna in Allah ya yarda. Abin da nake so, ina so ki kula da tarbiyyar yaran nan. Kuma ki ci gaba da kwaɓar su da ja musu kunne. Irin abubuwan da kika san ni ina yi a kansu, to ko yanzu ya dawo kan ke kuma ki gabatar.
In Allah ya da babu matsala, za ka same ni mai kula. Turi da kula da abin ba za ka samu wata matsala ba.
Alhamdulillah.
Bi izinin Allah, in dai ɓangare na ne babu matsala.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Wannan karan ina ganin tafiya ta za ta jima ba. Domin ba zan wuce da kwana 2 3 ba. Saboda haka yanzu zance ya dawo wajen ki kuma. Ko da akwai ɗan wani abu da ke jin ya kamata a shirya kafin tafi.
Kai ma ka san da bayanai mana.
To.
A rasa bayani sai na yiwo ma list ko?
Me ga magana ne ko? Wanda kuma da ke ta kulle a cikin daki.
Ba ya haka dukan barayi su zo.
To dai to dai abin da za a yi kenan.
Da yi ma list. To, ba wani abu ba insha Allah.
Da Allah akwai tarbiyyar yaran nan. Allah ya yarda kuma tafiya ba za ta jima ba.
Allah Allah da.
Yawwa.
A malama Nafisa. So dama ba wai wani abu ba ne kika ga cewar ina ta ɗan zuwa ina ta ɗan takura miki haka. So yayana ne Ibrahim dama yake ta turo ni wurinki kafin shi ya zo da kansa ya gabatar da kansa a wurinki. So shi ne yake ta ɗan turo ni in zo in ɗan gabatar da shi a wurinki. Kin gane ai?
To bari ka ji in gaya maka. Da kai da yayan naka Ibrahim da ƴar uwanku Nasara, ba na fatan Allah ya sa in haɗa jinsi da ku, ka gane ko? Saboda haka ka kame bakinka.
Eh to dama wannan ba na abin damuwa ba ne. To ina ganin cewar in ba za ki damu ba, me zai hana ni sai abin nan ɗin gurbin nasa ko?
Har ba za ki damu ba.
Aw, ta nan ka bullo? Ta nan ka bullo? To bari ka ji in gaya maka. Ni ba na cikin sahun irin 'yan matan da yayanka Ibrahim yake bi gari yake lalatawa, ka gane? Ni da ka ganin nan natsatsiya ce, kamila kuma kamammiya, saboda haka ke kan kuma ka shige min da gani, ba na so in ƙara ganin ka a ƙofar gidanmu, ko baka ji ba?
Wa alaikum salam. Na gajiya. Lafiya lau. A? A ba suna za a yi ba. Wato dama tana ɗan yi min haka. Ina so in kai ta wajen masu gyara ne nan. Eh, ba tura za a yi ba. Ai dama tana zan lallaba ta ne, dama gyaran za a yi min. Eh, malam. A zo mana. Iko Allah, ina zaka je haka?
Eh, daman ina sauri ne, zan je wani kamfani ne. Kuma alƙawarin aiki insha Allah.
To aiki? Kai baka yin aiki ne?
Eh, gaskiya ba.
Allah sarki, to shikenan. To ba damuwa, Allah shi ba da sa'a.
Amin amin.
Allah shi ba da sa'a.
Amin.
Amma gaskiya abin da kai mun na ji daɗi wallahi. Kuma na gode, kai baka san ni ba, baka taɓa ganina ba, amma kai sha'awar ka taimake ni.
Gaskiya.
Na gode.
Na gode.
Na gode. Amma don Allah kar ka damu, me sunanka?
Sunana Hamisu.
Hamisu.
Eh.
To alhamdulillah. Ka san an ce duk mutumin da ya maka abin arziki to ba laifi ba ne in kai masa alheri.
Gaskiya ne.
Eh, ba komai, Allah ya dabari ina zuwa.
Kaɗan.
Bari in baka katina. Wannan katina ne. Idan ka je kamfanin da zaka je, idan Allah bai shirya al'amarin ba, to ni ka nemi ni a ofis ɗin gobe. Gobe goben nan. Eh, in Allah ya sa. Na gode, na gode, na gode. Madalla, na gode, na gode. Zan lallaba za ta kai ni inda zan je. Sai ka zo. Eh, in Allah ya zan baka aiki. To wai ni abin da ban gane ba Saminu, ni fa fi sabila ka fita kula rayuwata. Ka takura mun, ka hana ni sakar, don Allah ne in wannan abin haka ne ka kashe mun ka huta. Haka ake yi? Shi kenan ka zo kuma ka takura mun, ka takura rayuwata saboda me? Me za ka ga wannan?
Kai da Allah ba ka saurara mana, ka ji rashin kuma ban za ka yi mana. Dan ne zan ga wannan magana? Eh, kai ka cancanta a baka wannan kyautar ko ni ne na cancanta a karrama ni? Na fi ka daɗewa a kamfanin nan, na fi ka sanin jama'a kamfanin nan, kwastoma sun da na kawo kamfanin nan kai ba kawo su ba. Dan menene yanzu ba gaira ba dalili zaka nemi ka dinga kawo mana zancen ba? In kana son zaman lafiya, matuƙar kana son ka zauna lafiya, to ka je ka ɗauko wannan karramawa da aka yi maka bani, saboda ni cancanta a karrama ni. In ko ba haka ba, wallahi tallahi sai ni maganin ka.
To
Zan batar da kai kamar ba a taɓa yin ka ba.
haka.
Ka ji na gaya maka.
Saminu, yau kuma yanzu na tabbatar da cewa kai iliminka, shekarunka, girmanka da tunaninka biskaninka da kan ba in ban da aikin banza aikin waje kun da ka saka a cikin zuciyarka. Sai ka ka takura min irin wannan. To ba za a baka ba. Ba za a baka ba. In haka na ɗauki wannan kyautar na baka, to ka tabbatar da cewa mutumin da aka binne ya mutu a cikin kabari to zai dawo. Eh, lallai banza aikin waje kenan.
Kai Matar, ni za ka gaya wannan maganar?
A miya maka.
A lallai yau ya kamata in nuna maka akwai bambanci tsakanin kiɗan goge da kiɗan garaya. Wallahi sai na nuna maka akwai bambanci tsakanin ƙasa da tsakuwa. Wallahi sai zan nuna ma akwai bambanci tsakanin ƙasa da tsakuwa.
Eh, sai Sun banza.
Kai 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 kai. To
Kai Saminu, Ka fa san kamar yi wa cikin ka samu ka bi na hankali, wallahi ina gaya maka. Haka kullum da bakin ciki da tsabar hasada. Allah ya karrama ni kuma ka ce baka yadda ba. Ai ba mutum ba ne ya karrama ni, Allah ne. Aikin banza aikin wofi kenan. Wannan mutumin zan ɗau mataki a kansa. Ko ɗauki mataki.
Ina Ibrahim, ina Ismail, ina Nasara, yau ku zo ga na zo har gida ne muku takakkiya.
A Nafisa, ga shi kin yi sa'a duk ba sa ne, sun yi kaɗai na rage wani.
To da ka taka ji, ba wani dogon bayani ne ka san abin da nake so in shaida maka shine ka je ka bi gari, ka bi ƙawaye na, kana ta cewa kai zaka aure ni. Ka haɗa kayan lefe, kayan mene, kayan mene. To ina so ka sani cewa ni na fi ƙarfin ka. Yayanka Ibrahim shine sa a soyayya na, kuma shi ma ba ni da lokacin shi. Abin da na zo yanzu in gaya maka shine daga kayan yayanka Ibrahim ku fita daga hanya na, ku kauce daga idona. In ba haka ba wallahi in ka sake tako inda nake sai na yi kace kace da kai.
Ke bari in gaya miki, ke biki isa ki ce wai soyayya da ke yanzu na fara wallahi, yanzu kuma na ɗau ɗamara. Yanzu ne ma ke bari in gaya miki soyayyar da nake miki, ni kai na ban san iya adadin ta ba wallahi, amma yanzu ne na ɗaura ɗamarar yin soyayya da ke. Ina so ki san wannan.
Haka kace? Haka kace? Ban sha sha sha.
Abin da yasa na kira ku wasu shawarwari nake so in baka. Na san Alhaji Mansur ba shi da tunani a rayuwa illa ya ganka a gaban shi kamar yadda yake ɗansa. To amma ka sani, matsawar ka ba wa Hamisu dama ya zauna a gidan nan tare da cewa ba ɗan mahaifinka ba ne. To amma idan ka ba da goyon baya, ka ba da haɗin kai, ni na san yadda zan yi da shi. Ka fahimci abin da nake nufi ko? Tabbas Alhaji ne ma yake maida shi ɗa kamar yadda kai ma ɗa ake. Ina so ka sani, kyautar da aka ba wa mahaifinka kyauta ce da ya kamata a ce ka san amfaninta, ka more ta, ka ci gajiyar irin abin da yake tattare da wannan kyauta. Amma hakan ba zai yiwu ba sai ka ba da haɗin kai 100% wajen ɗora ka akan hanyar da za ka san amfanin wannan kyauta da aka ba mahaifinka. Na san ba mamaki za ka yi tunanin Hamisu yana gidan ya zame ma karfan kafa wajen ɗaukar wannan kyauta, kar ka damu.
To ni abin da yake damuna shi ne wai kamar yadda Hamisu ya ɗare wata kujera wacce ya kamata a ce ni ne a kai. Kuma sannan da yaya za a yi na gana tura shi ni na mai gurbi na, wannan abu kawai shi ya fi damuna.
Yanzu zan yi ƙoƙari in ja Hamisu a jikina. Idan na ja shi a jikina na mai da shi ɗan gida, sai in gabatar mai da manufata ta abin da nake so tare da shi. Haka idan na fahimtar da shi manufata, sai mu haɗa kai baki ɗayan mu, mu gudu tare mu tsira tare. Don ba zai taɓa yiwuwa kai abota da ɗan biri sannan ka ta makale a sama. Ka gane abin da nake nufi?
Ka ji wata kuma magana, gaskiya ne. Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Amma bakinka.
A bakina kanin kafa.
Sai ka wuce kar ma sai kuma ka ganawa da kai.
To shi ke.
Eh, ka duba sai ka tabbatar ba kowa a waje sannan sai ka.
To.
Ai nan da gidan. Ka ce nan ka dawo. Ƙwarai ka. Amma ya yi kyau sosai kuwa. Wato gaskiyar magana Hamisu, ina jin daɗin yadda kake gudanar da ayyukanka a kamfanin AD and Sons. Ina nufin kamfanin Alhaji Mansur Datti kenan.
Allah sarki.
Kuma shi da kanshi chairman managing director na kamfanin yana nuna min irin ƙwazo da himma da kake da ita a wannan kamfani.
Allah sarki.
Saboda haka da Allah ka ci gaba har Allah ya kawo lokacin da kai ma za ka mallaki naka. Insha Allah za a yi nasara.
Na gode.
Sannan kuma idan ba za ka damu ba, in ayyuka sun Ma sauƙi gobe ina son ka zo ka same ni a gida. Ko da ka zo bana nan, ka ce a nuna maka gidan da gidana da nake ginawa a kusa. Ina gurin. Ka same ni, za mu tattauna ɗansu muhimman abubuwa.
Insha Allah.
Eh, bare da gaske. Na
Duk abin ne ya samo shi. Ya ai nan ba mu da irin wannan icen. An shi abin birni malam ba magana.
Dama na so je birnin ɗan na ɗan wani abin da zan
Kana ko da hankali kuwa? Ka ga shashasha? Ina dan wanka tukun? Shi ya tafi birni ya je ya zauna ya mai da birni uwa uba. Bai waiwayo mu ba. Duk abin da yake samu a ban tsani a wurina. Sannan kai kuma bari kai kama hanya ka tafi, kana nan kana taimakawa. Ku je can ayi babun baɗi lahu. Ba zan ce ba za ka birni ba. Sannan baka kai kuma ka sai kana nan kana taimaka mu. Na ɗauke ka mai hankali? Kan ƙara ta hankali. Da hauka ake yi? Ya je can ya lalace ya zauna. Duk lalacewa ne ni a wurina, duk abin duk duniyar da zai samu. Sannan kai kana nan kana taimaka mu, za ka zo ka damu wani maganin banza wani kai ma ka bi shi ka je birni. Shikenan.
Kasancewar irin abubuwan da ne miki, na zo ne in roƙi alfarma a tare da ke Nafisa. Saboda Nafisa, duk mutumin da aka yi masa abin da ne miki Nafisa, dole ne an masa ba daidai ba Nafisa. Ki tausaya min Nafisa, ki tausaya min, ki yi haƙuri Nafisa.
Shi kenan, daga ganinka na san ka cancanci yabo kuma ka samu tarbiyya daga gidanku. To abin da nake so da kai shine ka je ka kwantar da hankalinka. Zan tsaya in natsu in yi shawara, duk abin da zuciyarka ta yanke min ko a waya ne zan kira ka in gaya maka. Sai an jima.
Na gode Nafisa.
Wato Hamisu, abin da ya sa na shigo da kai nan, na shigo da kai ne domin in nuna maka sirri na kamar da na maka bayani. Wannan wata karramawa ce da Allah ya yi min kuma aka yi min a wajen aiki. To amma rayuwa ta akan wani al'amarin tana cikin hatsari domin ina kewaye da magabta wanda su kuma ransu bai so ba kuma suke so su ga bayan wannan al'amarin. Wannan abin da nake so nuna maka ba komai ba ne, wannan to rumi ne na gwal da kuma zinari. A iya kiyasin da na yi masa, iyaliyar da suke cikin gidan nan da kuma dukkanin yan uwana da abokan harkata ba su san matsayin wannan abin a wajena ba. A kiyasce kuɗinsa ya kai akalla naira miliyan 10.
Miliyan 10?
Naira miliyan 10. Saboda haka na nuna maka shi saboda yadda da mai da kai da kuma yabawa da da hankalinka. Abin da nake so da kai, ka kula.
Insha Allah.
To shikenan, shikenan. Ba ku ya riƙe mun amana da Allah, a riƙe mun amana. Sai mu ci.
Mama.
Firdausi.
Mama.
Ya aka yi?
Mama, ni gaskiya, mama, gaskiya ni dai na ga kamata in biya musu tunda ni dai mama jiki na iya ta bani dai wani abu ne ya same shi mama. Tunda dai kin ga kun hana ya sani ya Abdul zuwa, kin ji mama.
Ke wai me kike faɗa ne? Me kike faɗa jikinki babu daɗi?
To amma mama ai.
Ke tsaya ki ji in gaya miki. Babu abin da ya same shi sai alheri. Ni da nake uwarsa ban ji wani abu a jiki na same shi ba, sai ke da ke yar uwarsa kun kwanta ciki ɗaya, ke ce kika ji wani abu ya same shi? To namiji ma ban bari ya bi shi ba.
Balle ke mace.
Ya kamata ma.